Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani rahoto da jaridar The Guardian ta wallafa cewa, ko da yake ya ɗan kwan biyu, kusan kwanaki sati ɗaya kenan da wallafa labarin, cewa tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cikin tsoro. Ya ce yana jin tsoron kada Iran ta kashe shi a matsayin ɗaukar fansar kashe jagoran dakarun wato Kudus Qasim Soleimani, wanda aka kashe shi a shekara ta 2019. Ga wanda ya san yadda abin ya kasance, an kashe Qasim Soleimani ne a wani harin jirgi mara matuƙi wanda Donald Trump shine ya aika dakarun Amurka suka kai wannan hari, kuma ya amince ya ikirari da hakan. Sannan yawa Iran barazana cewa zai kai mata hare-hare a sasanni har kusan guda 50 a cikin ƙasar tata. Sai dai daga bisani ya janye daga ƙudurinsa saboda karatowar ƙarewar mulkinsa. To a wannan shekarar wasu marubutan ƙasar Amurka a guda biyu, miji da mata, sun wallafa littafi akan manufofin Iran, wato Donald Trump akan Iran. Waɗannan marubuta su ne Peter Baker da matarsa mai suna Susan Glaser. Yayin gabatar da wannan littafi, marubucin littafin ya nakalto daga cikin littafin cewa Trump ya faɗawa abokansa a watan Disamba shekara ta 2022 cewa yana tsoron kashe shi da Iran za ta yi a matsayin ramuwar gayya kan kisan kwamandan dakarun Kudus a cikin dakarun kare juyin juya hali na Iran, Qasim Soleimani, wanda aka kashe da wani jirgi mara matuƙi na ƙasar Amurka. Kamar da kuka ji, Donald Trump ya yi wannan magana tun shekara ta 2020, kimanin shekaru 2 kenan, amma maganar ba ta fito ba sai wannan lokacin. To wannan ɗaya ne daga cikin misalai da muka ba da a shirye-shiryenmu na cewa Amurka tana da sirri, tana da sirri sosai. Ba ita kaɗai ba, da sauran ƙasashen Turai suna da ƙoƙarin riƙe sirrin wasu abubuwa nasu na tsaron ƙasarsu wanda baya fita. Idan kana bibiyar su, za ka yi ta jin labarai a ce wane ya ce kaza, sai ka duba sai ka tarar wata magana ce da ya shekara ɗaya biyu baya, amma ba wanda ya ji ta sai yanzu da suke ganin ya kamata a faɗe ta sai su fito da ita. To wannan su ne Turawa. Saɓanin mu a nan, komai za ka iya ji, komai a buɗe yake, ba wani abu da ya shafi gwamnati. In an ɓoye wani abu, to ka sani cewa wani abu ne da dama ba zai yiwu a faɗe shi ba. To amma akwai abubuwa da yawa, duk motsin da aka yi, duk maganar da aka faɗa, sai kaga ta fito tana yawo. To wace irin barazana shugaban Iran ya yi wa Donald Trump? Tun a lokacin da abin ya faru ya fuskanci ƙalubale daga Iran da Iraki, sun ƙalubalanci wata kotu ma Iraki ta yanke hukunci da cewa a kamo Donald Trump saboda abin da ya aikata na kai farmaki akan Qasim Soleimani. To jaridar The Guardian ta ambaci kalaman da shi shugaban Iran Ali Khamenei ya bayyana a shafinsa na Twitter na barazana da tsoratarwa ga shugaban ƙasar Amurka a wancan lokaci Donald Trump, yake cewa wajibi ne a hukunta waɗanda suka bayar da umarnin kisan Janar Soleimani da kuma waɗanda suka aikata hakan. A ƙarshe rufe kalamansa da cewa dole ne wannan zai faru a lokacin da ya dace. Wannan kalmar dole za ta ba da tsoro ga wanda aka faɗi haka a kansa. Na ɗaya, an ce dole a kashe waɗanda suka ba da umarni, a hukunta waɗanda suka ba da umarni da waɗanda suka aikata, amma kuma aka alaƙanta abin da cewa lokaci ake jira, wato zai faru a lokacin da ya dace. To fa ba a san wane lokaci ne ya dace a wajensu ba. Lokacin da aka masa wannan barazana yana kan mulki, yanzu ya gama mulki, ya gama shugabanci, tsaron da yake da shi irin na da ba zai zama daidai ba. Duk da yake yanzu ma yana da tsaro, yana da kariya. Amurka ba wasa bace ba. Ko ba shugaban ƙasa kai ba, ka aƙalla ko kansila kai na siyasa, ka fi ƙarfin a baka haka sakaka. To balle a ce mutum ya yi shugaban ƙasa. To tabbas yana da tsaro, to amma dai ba kamar a ce yana gidan gwamnati ba. To dole zai shiga cikin fargaba, zai shiga cikin razani game da wannan barazana da Iran ta yi masa. Domin irin wannan barazana daidai take da mutum ya ce sai na kashe ka ko ba daɗe ko ba jima. To fa dole zaka tsorata, ka san cewa dakon ka ake yi. To musamman kuma ga wani abu da ya faru, ita kanta wannan magana bata fito ba sai bayan abin da biyo bayan kashe Salman Rushdie, wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ɗan Shi'a ɗan asalin Lebanon ɗan ƙasar Amurka, duk da yake ana ganin kamar ma wani abu ne na siyasa kawai. Saboda wanda ya kisan ɗan ƙasar Amurka ne, kuma dama yana sanya hotunan wato ko irin su Khomeini da sauransu da su Qasim Soleimani ɗin a cikin shafinsa. Ƙarshe bayan an kama shi, Iran ta fito ta barranta kanta daga shi wannan yaron da ya wannan kisa.
Tare da cewa umarninta ne na cewa a kashe shi wannan mutumin. Ina nufin shi Salman Rushdie, tun a lokacin da ya wannan littafi Khomeini ya bada fatawar a kashe shi. To da ƙarshe Iran ta barranta kanta daga shi yaron da ya je aikata wannan. To yanzu dole Donald Trump zai iya shiga cikin wannan barazana, kasancewar Iran tana da irin wannan ƙuduri ɗin a kansa, kuma ta yi ƙuduri akan wasu mutane ta cika. Dole zai tsorata. Sai dai za mu iya cewa wannan kusan tatsuniya ce idan muka duba yadda tsarin siyasar Amurka da ta Iran, yanda salon mu'amalar su yake. Allahumma illa sai dai ko a ce shi Trump ɗin zai ji tsoron kasancewa da maƙiya a cikin Amurka, musamman a cikin gwamnati mai ci. Zai ji tsoron kada a samu haɗin baki tsakanin maƙiyansa da Iran ɗin, ƙarshe a hallaka shi. Allahu alam. To yanzu idan muka duba abin, wani darasi muka samu a cikin wannan labari? Na ɗaya, mu fa'idantu da cewa wato duk inda wani mutum ya kai da isa da iko a duniya, to ba zai kuɓuta daga tsonewar idon wani ba. Allah ne kaɗai ya gagari kowa, babu wanda yake tsoro. Ba wani mai mulki a duniya da wani isasshe face akwai barazanar da take damunsa. Ka gani? Ka duba ƙarfin mulkin ƙasar Amurka, ka duba irin ƙarfin tsaronta da tattalinta. To amma yau gashi tsohon shugaban ƙasar ta yana jin tsoron kada a kashe shi, kada Iran ta kashe shi. To kaga Allah kaɗai shi yake da aminci subhanahu wataala, baya tsoron wani ya kai masa farmaki. Ba wani mulki da yake ɗorewa sai na Allah subhanahu wataala. Na biyu, mun fa'idanta da cewa duk wanda yake kan mulki ya daina ruɗuwa da giyar mulki yana abin da ya ga dama. Wataran mulkin zai tafi. Mulkin ya kauce, damar da kake da ita ba ta nan, kuma wanda ka zalunta ko ka cutar zai iya ainihin wato ko biyo mata inda baka zato. Darasi na uku da za mu ɗauka shine abin da kai shi za a maka. Qasim Soleimani wanda Trump ya kashe yana da mummunan tarihi na kisan gilla ga al'ummar musulmai, musamman Ahlus sunna a Iraki da Iran ɗin kanta da wasu gurare. Akwai hare-hare da yawa da aka kai akan al'ummar musulmi da aka azabtar da su. Ita kanta Amurka ta yi amfani da shi wajen cimma wasu buƙatunta. Ƙarshe da buƙatar ta kau, ga abin da ya faru. Bayan ma sun cimma buƙatar su, suka kau da shi. Da haka mutum ya kiyaye haɗin gwiwa a cikin abin da yake ba alheri bane ba, zalunci ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya sa mu dace, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa.